Jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso sun bayyana wato ganin bayan wani babban ɗan wato mai ɗauke da makamai, ko kuma wanda yake daga cikin ƙungiyoyin na masu ɗauke da makamai, ko ma mu ce jagora, wato wani mutum mai ɗauke da makami wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana tsara yadda za a ga bayan shi. A wata sanarwa da Al Jazeera Africa ta bayyana, sun tabbatar da cewa jami'an tsaron na ƙasar ta Burkina Faso a 13 ga wannan watan na Disambar da muke ciki suka yi wani shiri na musamman ko kuma rangadi, inda daga ƙarshe a arewacin ƙasar ko kuma a wani ƙauye wanda shi mutumin ya yada zango inda ya zo domin hutawa, jami'an tsaron suka samu bayanai na musamman, daga bisani kuma suka farmashi. Kamar da muka samu labarin, ba tare da ɓata lokaci ba jami'an tsaron na ƙasar ta Burkina Faso, bayan sun buƙaci ya miƙa wuya, lokacin da ya nuna musu gardama, shi mutumin mai suna Ille Brema mai ɗauke da makamai ya bayyana taurin kanshi, inda jami'an tsaro suka yi amfani da ƙarfin da suke da shi cikin ƙanƙanin lokaci suka buɗe mai wuta. Hakan ta sanya aka ga bayan shi ba tare da an kama shi ko kuma an naɗi wasu bayanai tattare da shi ba. Amma dai kamar yadda aka bayyana, an samu wasu abubuwa masu muhimmanci a tattare da shi, domin salurar hannun shi da wasu muhimman abubuwa wanda yake amfani da su wajen shirya hare-hare ko kuma wasu abubuwan da ba su dace ba a arewacin ƙasar. Duka an samu bayanai masu matuƙar muhimmanci. Shi dai Burema mutum ne wanda ya shahara wajen tsara hare-hare, musamman ma a cikin ƙauyuka ko kuma wurare inda jami'an tsaro suke sintiri. Yana ɗaya daga cikin mutanen da yake jagorantar wannan ayyukan. Jami'an tsaron na ƙasar ta Burkina Faso sun yi dogon nazari da lissafi tsawon kwanaki, inda daga bisani kuma suka samu wannan damar, suka yi amfani da ita, suka farmashi kuma suka tabbatar da cewa sun ga bayan shi. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma abu ne wanda yake nuni da cewa jami'an tsaron na ƙasashen AES ko kuma na ƙasar Burkina Faso a halin yanzu suna yin duka abin da ya kamata wajen ganin sun murƙushe duk wasu al'amari na ta'addanci a cikin ƙasar, kamar yadda shugaban ya bayyana cewa ɗan ta'adda bai da wuri, zaɓi biyu: ya zauna a cikin ƙasar ko kuma ya gudu. Wato zaɓi biyu gare shi, wato ya mutu a cikin ƙasar ko kuma ya fita ya bar ƙasar. Wannan shine kawai zaɓi da duk wani mai ɗauke da makamai yake da shi a cikin ƙasa. Saboda haka zaɓi ya rage ma mai shiga rijiya: mutum ya zauna ya mutu, ko kuma ya fice ya bar ƙasar, ko kuma ya mayar da makamai ya zauna lafiya.
Juyin mulki ba shi da wajen zama a yankin Afirka ta Yamma. Matsayar shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ƙungiyar ECOWAS kenan, inda suka amince da haɗa kai domin daƙile yaɗuwar juyin mulkin soji, ta'addanci da sauran matsalolin tsaro a yankin. A yayin zaman taro na 68 na shugabannin ECOWAS ne aka cimma wannan matsaya a ranar Lahadi a Abuja, bisa la'akari da yawaitar juyin mulki a ƙasashen na Sahel. Shugabannin sun duba rahoton shekarar 2025 tare da tantance halin tsaro da dimokuraɗiyya a yankin. Taron ya samu halartar shugabannin ƙasashe, mataimakan shugabanni da ministoci daga dukkan ƙasashe da ke a matsayin mambobin ƙungiyar. ECOWAS ta yaba da yadda aka gudanar da zaɓe a Cote d'Ivoire da tsarin da ake bi a shirye-shiryen zaɓen ƙasar Benin. Ƙungiyar dai ta yi Allah wadai da koma bayan dimokuraɗiyya, ta soki juyin mulki a Gini Bissau da yunƙurin juyin mulki a Jamhuriyar Benin, tare da yabawa saurin shiga tsakani da rundunar ECOWAS da goyon bayan sojin Benin, Najeriya da Cote d'Ivoire, Ghana da Sierra Leone. A jawabin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilta, ya ce juyin mulki na haddasa yaɗuwar makamai, kuma hakan na barazana ga yankin, yana mai jaddada buƙatar haɗin kai domin daƙile wannan matsalar.